To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda cire paket biyu ta yi a cikin maganin, ta mai da sauran ta ajiye. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙaran hon ta ji. Da sauri ta duba window, ta ga wata baƙuwar mota ce da babu mai irinsa a gidan. Tsayuwa ta yi a wurin tana jira ta ga wane ne zai fito daga cikin motar. Wata matashiyar mace ce ta fito daga motar, idonta sanye da no respect da ya cinye kusan rabin fuskarta. Ga ta chocolate color ce, ba ta da wani kyau tsakani da Allah, duk da ba a zagin halittar Allah. Sai wani rangwaɗa take, ga ƙaramar side bag a hannunta, ga kuma ƙatuwar iPhone a hannunta. Fitowar Zura ta yi daga part nasu, da gudu ta ƙaraso wurin Sadi ta rungume ta. Ganin haka ya sa Sarish ganewa cewa ita ce hatsabibiyar ƙawar tata da take ikirarin za ta koya mata hankali. Cikin sauri ta rufe window ɗin ta fito daga ɗakin. Ɗakinta ta shiga ta canja kayan jikinta zuwa wani bubu mai faɗi. Dorinan da aka kawo mata ta cusa a cikin rigar da fakitin reza. Sai maganin da ta ɗauko daga ɗakin Ra'is. Kashe ɗauri ta yi a kanta, ta zubo jelar gashin yana yawo a bayanta. Feshe jikinta ta yi da turare ta fito. Kulle part ɗin ta yi ta wuce part na Ummu. Zaune ta samu Zura da Sada suna gaida Ummu kamar abin arziki. Ta mai baki ta yi ta ɗan gyara rigar ta kar a ji kwashe-kwashe na leda na reza. Haɗa ido ta yi da Sadi wacce ta sakar mata wani irin wawan harara mai sa zuciya yankewa ya faɗi. Amma da ke Sarish ce, sai kawai ta saki murmushi dan ita ta san abin da ta shirya. Zama ta yi kusa da su ta ce, "A Ummu, baƙuwa muka yi halan." Yadda kai Ummu ta yi ta ce, "Aminiyar Zuhura ce. Ta zo ne mu gaisa." Kallon su ta kuma yi ta ga duk yanayin fuskar su ya canja. Ta ce, "Allah sarki, baƙuwa, sannu da zuwa." Murmushin yaƙe Sadi ta yi kawai. Allah Allah take su part nasu na su Zuhura ta fara aiwatar da abin da ya kawo ta. Miƙewa Ummu ta yi ta ce, "Ni bari in shiga daga ciki. Ku sha hiranku lafiya." Su ma miƙewa suka yi, ita dai Sadi suka amsa, "To ba damuwa." Har za su fice a falon sai Zuhura ta ja ta tsaya. Ta kalli Sarish ta ce, "Matan yaya, ko za mu je a yi hiran da ke? I'm sure you'll love it." Kamar kuwa abin da take jira kenan. Wuf ta tashi ta nufo su da sauri. Tana zuwa ta raba ta tsakiyarsu ta saƙala hannunta akan kafaɗinsu. Ta ce, "Mu je." Suna fitowa daidai Ra'is ya gama fakin na motarsa kenan ya dawo daga hospital. Ganin haka ya sa ta tunawa da maganar Aisha akan ta riƙa nuna masa kulawa ko da a gaban su Zuhura ne kawai. Da sauri ta saki hannunsu ta wuce inda motarsa yake, ta tsaya ta driver's side. Yana buɗe motar ya fito da jakarsa a hannu. Da saurinta ta karɓa ta rungume shi sosai a jikinta. Suman tsaye ne kawai Ra'is yayi. Ya ma kasa motsa saboda mamaki da kuma shock da ya ji a lokaci ɗaya duk sun ziyarce shi. Wannan yarinyar kullum da irin salon tsiya ta kunta da take ajiye masa daki-daki. Duk wannan su Zuhura suna tsaye a can suna kallon ikon Allah. Wani irin red ne ya yi ƙawanya a fuskar Zuhura kamar za ta yi bam. Har wani sama da ƙasa ƙirjinta ke yi. Sarish na kallon su. Ganin yadda fuskar ta ya canja ya sa ta zagayo da hannunta ta riƙe ƙeyarsa tana shafa lallausan gashin kansa. Kama kan nasa ta yi ta sakar masa kiss a kumatu. Kawai sai ganin hawaye ta yi shar a idon Zuhura. Da sauri Sada ta kama ta suka wuce part ɗinsu kar ta bata kunya. Tana ganin sun shiga ta raba jikinsa da nata. Kallonsa ta yi ta ga idonsa ƙara a kan gate, ko ƙyaftawa baya yi, kamar ya sandare ne a tsaye. Murmushi ta saki don ita kwata-kwata bata gane me yasa yayi hakan ba. Karɓar jakan da ta yi a hannunsa ne ya dawo da shi hayyacinsa. Kallonta ya ga ta yi gaba. A sanye furzar da iska daga bakinsa ya bi bayanta. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya fara bugan hancinsa a lokacin da ta buɗe ƙofa suka shigo cikin falon. Ko ina ya bi da kallo ya ga ta gyara shi tsaf-tsaf, sai ƙyalli yake. Sai binta kawai yake da ido kamar wani dolo. Yadda take nan nan da shi, anya ba wani mugunta ta shirya masa ba. Haɗa masa ruwan wanka ta yi, ta dawo dining ta yi arranging inda zai ci abinci kafin ta fice a part ɗin. Yau fa sai an kwashi 'yan kallo tsakaninta da su Zuhura. Wannan mai kan drum ɗin ba za ta sake zuwa gidan nan ba, da sunan za ta koya mata hankali. Da wannan tunanin har ta iso gaban ƙofa. Addu'ar neman nasara da tsari daga sharrin su ta yi.
Kafin a hankali ta buɗe ƙofar ta shiga. Samun su ta yi sun zauna jigun-jigun kamar an yi musu mutuwa. Sai da ta yi nazarin fuskar su sosai. Wato sun ɗauka ba za ta dawo ba ne, shi yasa suka zauna haka. Suna ganin ta kuwa yanayin fuskar tasu ta canja. Sadi ce ta fara miƙewa ta nufo ta, ita ma Zura ta bi bayanta. Tsayuwa Sarish ta yi, tana jira ta ga me za su yi mata, da suka wani taso gadan-gadan kamar mayunwatan zakuna. Wuce ta Sadi ta yi ta wuce wurin ƙofa, ta sa mata key ƙit-ƙit ta kulle. Zura kuma ta tsaya a gabanta tana jifanta da kallo. A bazata, tsananin bazata, ta ji an cafko jelar gashin kanta daga baya. Wani razanannen ƙara ta saki saboda zafi. Sosai Sadi ta naɗe gashin cikin hannunta kamar belt za ta yi duka da shi. Tana kicin kicin ƙwatar suman hannunta, Sadi ta haɗa hannayenta ta riƙe, ita kuma Zura ta ɗaga hannu, sai tas ta sake mata mari mai zafi a kumatu. Duk da zafin marin da ta ji, bai hana ta cewa kutume lesi ba, ni kika mara? Zaro ido waje Zura ta yi ta ce, an mare ki, shegiya hatsabibiya. Me kika isa ki yi? Jinjina kai Sarish ta yi ta ce, za kuwa ki karɓi hukunci fiye da abin da kika yi min. Ba dai ni kika mara ba. Ƙafa Sadi ta sa ta bugi bayan gwiwar ƙafan Sarish ta zube a ƙasa. Tunda ta kifa kan nata kuma bata kuma ɗagowa ba har kusan minti ɗaya. Ganin bayan ta Sadi ta yi duk da irin nauyin da take da shi. Ita kuwa Zuhura ta kamo gashin kanta duk yadda ta yi ta ɗago kan nata, amma ta kasa. Shegiya, hannu zaki nuna a ƙaryan aljanu? Ni nan da ke gani aljanu dubu na kaina, kuma sun dama naki sun shanye a harkar iskanci. Yau zaki yi bayani ne idan muka gama hukunta ki. Gobe goben nan zaki nemi takardar saki a hannun wanda ke ikirarin mijinki ne. Hannu ta sa za ta naushi gefen fuskan Sarish. Ta ji an yi sama da ita an haɗa da ƙofa. A tsorace Zura ta daga kai tana kallon Sadiya da ke riƙe da bayanta tana yamutsa baki. Wani irin ihu mai ƙaraji Sarish ta yi. Ta yi zulum ta miƙe tsaye ba tare da ta dafa komai ba. Sosai idanunta suka kaɗa suka yi ja. Duk da wannan ita ɗin ce ba mutanenta ba. Lanƙwasa kanta ta yi ƙasƙas kafin ta ɗago ta kalle su. Murna ya koma ciki a ɓangaren Sada da Zura ganin yanayin da Sarish ta shiga. A wayance ta ciro dorinan nan da ta ɓoye a bayanta ta riƙe gam a hannunta. Suna ganin sa wani tsuhu suka ji sautin cikinsu ta ba da. Zura ce da ta fi kusa da Sarish ita ce ta fara karɓan dorina a dokin wuyanta. Zubewa ta yi a wurin tana mutsu-mutsu saboda zafin da ya ratsa gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta. Sosai take jibgarta ta ko'ina da ta samu a jikinta. Zuba mata wannan dorinan kawai take. Sai da ta yi mata Nigerian map a jikin nan nata saboda duka. Gasa da can tunda ta kwanta ta kasa miƙewa saboda haƙarƙarinta da take ji kamar ƙashinsa ya goge. Kuka kawai take duk bugun da Sarish ta yi wa Zura ji take kamar ita ake zuba masa saboda ya san za a dawo kanta ne. Kuka kawai take duk bugun da Sarish ta yi wa Zura ji take kamar ita ake zuba ma saboda ta san za a dawo kanta ne. Gashi ta cire key ta hurga a can tsakiyar falo. Rarrafe ta fara ta bayan Sarish za ta je ta ɗauko key ɗin don bata ga ta zama ba. Wannan tatsitsiyar yarinyar kashe su za ta yi. Muryar Zuhura ya dishe, kukan nan baya fitowa tun tana irga adadin bulalar da Sarish ta bata har ta ɓata a irgan. Juyawa ta yi ta kalli bayanta inda Sada ta zo wucewa. Attachable wig ɗinta ta kama ta fisge shi daga kanta. Babu wani gashin kirki a kan nata sai wani gwagure kamar gashin hammata. Duk yawan kitson gashin doki ya cinye mata natural hair nata. Lafiyayyun dundu ta sakar mata a ƙashin bayanta ta ce, ba da ni kuka shirya koya wa hankali ba, yau za ki yaba wa aya zaƙinta. Zan sa 'yan jagaliya na su buɗe miki ido yadda zaki na ganin sa da kyau, kuma wannan agwagwaran naki sai mun yi masa tas yadda ko tsinin gashi ba zai ƙara fitowa ba. Talle miƙo min wannan reza yanzu ta ga aiki da cikawa. Ta faɗa tana faken idonsu kamar da wani take. Ta zaro fatikin reza daga cikin buban rigarta. Ganin reza ya sa Sadi ɓare baki ta fashe da kuka. Muryarta ba daɗin ji ta ce, don girman Allah ki haƙuri, wallahi tallahi ba zan sake ba. Kar ki yi min ƙwaryan molo. Yi. Ai ina sai da Sarish ta zaro reza sabo dal daga cikin fakitin. Zama ta yi saman center table ta matso kan Sadi.
Ta cusa shi a cinyarta kamar wata ƙaramar yarinya da za a yi wa kitso. Daga ƙeyar da ta sa rezan ta fara kwashe kwakwidanta. Duk mutsu-mutsun da Sadi ke yi, ko gizau bata iya ƙwatar kanta daga hannun Sarish ba. Ita ma tun tana kuka har kawai ta saduda, tana tsaki shashsheka ne kawai. Haka tana ji gashin ta ke zuba a wuyanta, alamar askin dai ake yi mata. Sarish tsabar mugunta, sai da ta tabbata ta yi mata sumul, babu ko tsinin gashi da ta bari. Juyawa ta yi ta kalli Zura da ta ɗaure akan kushin, tana matso ƙwallon wahala. Lallai yau ta ƙara tabbatar da cewa Sarish ba sa'ar su bace. Sai da su kawo mata attack ta bayan fage, ba face to face ba. Tana gama askin ta yadda rezan, ta kama Sadi ɗin, ita ma ta ɗaure akan kushin da igiyan da ake ɗaura cotton da shi. Kakkaɓe jikinta ta yi, ta zauna tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ta ga fuskar su jiga-jiga da hawaye, ta ce, "Na gama da ku, saura oga. Ta ma ci sa'a ba ta gida, amma ba komai, na riga na gama mata shiri na musamman, za ta dawo ne ta same ni. Ni ɗin nan kujeran zama ce. Duk wanda bai neme ni don tsiya ba, za ku neme ni don zama, tunda ni ce prey ɗinku. Ai mun sa ƙafan wando ɗaya da ku ne. I will always be one step ahead of you guys, shegu masu kan kwakwa, kuma ba zan kunce ku ba, sai dai a zo a tarar da ku haka." Ta faɗa tare da miƙewa ta tattara komai da komai da ta san ta zo da shi. Ta yi waje abinta, ta bar su suna kuka suna neman taimako. Gashi ba masu aiki a part ɗin, duk Hajiya Haulat ta kore su jiya. Cike da jin daɗi ta koma part nata, inda ta samu Ra'is ya gama cin abinci, yana zaune yana danna waya akan dining. Tunda ya kalle ta sau ɗaya bai ƙara ba. Zama ta yi akan kujeran da ke facing ɗin shi, ta zuba abinci ita ma ta ci. A bazata ta ji ya ce, "Daga ina kika fito?" Kallonsa ta yi, kai ka rantse ba shi ne ya magana ba, don kansa na kan waya ne. Taɓe baki ta yi ta ce, "Daga inda ka aike ni." Ta sunkuyar da kai ta ci gaba da cin abinci. Bai kuma cewa wani abu bai, miƙe ya koma falo ya zauna. Rashin kunya yarinyar nan, ya ga da alama a kansa ne kawai take yin sa, amma ba damuwa, komai lokaci ne. Da sauran shekaran contract nasu ya ƙare, shikenan kowa zai yi hanyarsa. Ita ma zuwa ta yi ta zauna a falon ta ce, "Wai kai bakinka baya maka tsami? Mutum sai ya zauna tun daga safe har dare ba in balle in. Wai patient ɗinka suna ganin rayuwa a asibiti wallahi. Ni ce su zuciya zan yi in je wani asibitin." Ko uffam bai ce da ita bai ci gaba da latsa wayarsa. Haka ta zauna ta dinga zuba masa surutu, amma bai tanka mata ba. Daga ƙarshe ta ce, "Wai haka ake so in koya maka magana? Sai ka ji da shi ai. Ni ka ga ma tafiya ta ban iyawa. Yau na aikata, bacci zan yi." Ta miƙe ta wuce ɗakinta. Bayan ta ya yi da kallo, kawai ya girgiza kai. Bai san lokacin da murmushi ya kuɓuce masa ba, ya yi saurin tamke fuska. "Yauwa Sheikh, na gode. Insha Allah zan sa ya riƙa amfani. Sannan kuma muna fatan samun nasara. Allah ya sa asirin ya karye." Dr. Ashir ne zaune gaban wani babban malami mai suna Sheikh Ali.
Kai Irfan suna
Dr. Ashir ne zaune gaban wani babban malami mai suna Sheikh Ali Ibn Huzaifi. Sanannen malami ne wadda Najeriya ta san da zamansa, saboda yana wa'azi kuma yana ba da magunguna na musulunci ingantattu. Zuwa ya same shi akan magana abokinsa Sanato Fawaz da halin da yake ciki. Shi ne ya ba shi ruwan addu'o'i, wadda ruwan Zamzam ne ma, da wasu magunguna kuma da ya ce ya tabbata ana ba shi akai-akai. Godiya ya masa ya fito daga ofis nashi, direct gidan Sanato ya wuce. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.